Soma sanya hannu da kuma raba sabuwar takardar mallakar filaye, gidaje da gonaki ta zamani da Gwamna Dauda Lawal ya yi abu ne da aka daɗe ana dako a jihar Zamfara tsawon shekaru. Waɗannan dai su ne rukunin farko na mutanen da suka karɓi wannan takarda kai tsaye daga hannun gwamnan.
Da yawan mu sun biya kuɗaɗensu can baya, amma ba su samu ba. To amma yanzu ga ta cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Ina ganin da lokacin da muka biya wanga karon, muka yi yan processes ɗin duka, ba a yi watanni ba, ga ta yanzu a hannunmu.
Kaga yawan mu ƙarfin halin cewa yanzu kowane iya zuwa ya biya kuɗi ya samu certificate nata. Kaga abun ya zama kamar ci gaba ne ga al'umma da kuma gwamnati.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jaddada mahimmancin mallakar wannan takarda, ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su rungumi wannan tsari da hannu biyu.
Mahimmancin certificate yana da yawa. Yau idan kai ɗan kasuwa ne, kana neman hanyoyin da za ka bunƙasa sana'arka, wannan certificate kamar kuɗi ne wanda za ka iya zuwa banki ka ba su wannan certificate su riƙe, su baka aron kuɗi.
Gwamnan ya buƙaci hukumar kula da taswirar jihar Zamfara, wato ZAGIS, da su ƙara tanke ɗamarar sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata, yana mai ba su tabbacin ci gaba da samun haɗin kansa a koda yaushe.
Ina tabbatar muku da cewa a shirye nake a kowane lokaci a kawo min certificate ɗin nan, ni kuma zan sa masa hannu da ikon Allah ba tare da ɓata lokaci ba.
Sakataren zartar hukumar adana bayanan taswirar jihar Zamfara, wato ZAGIS, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa samar da kyakkyawan yanayi na gudanar da ayyukan hukumar daidai da zamani.
Akwai programs da dama wanda muka shirya wanda na taimakon al'umma. Akwai wani program wanda ake cewa systematic property registration. Yanzu haka ma'aikatanmu tun kusan wata 2 suna nan a Madawaki Ward, suna biye gida-gida, suna ɗaukar data ta magidanta domin a ba su wannan takarda ta mallaka. Kuma wannan takarda ta mallaka ta zamani ita ce wadda duk duniya da ita ake amfani yanzu.
Wannan dai na alamta ci gaba da raba waɗannan takardu ga waɗanda suka cika sharuɗan da aka gindaya, inda yanzu haka aka murzo 100 daga cikinsu, an kuma shata faɗaɗa wannan tsari zuwa sauran yankunan ƙananan hukumi 13 na jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau.